Hello? Eh. To ga nan zuwa yanzu.
Abokina, lafiya kuwa? Na ga hankalin ya tashi.
Lafiya, ina zuwa yanzu nan.
Bingata siga bingata, bingata siga bingata, bingata siga bingata, aikin fomaɗi bingata.
Na yi.
Ba abin da na kira ka ba kenan. Ba kiran ka ne don mu gaisa ba. Na kira ka ne don in jama akan yadda kake wa 'yata. Abin ya ishe ni haka. Ka gane ko? Haƙuri na ya ƙare, saboda haka abin da nake so da kai yanzu shine a take a nan gurin ka rubuta mata takardarta. Ba lalle ba dole.
Amma Alhaji.
To amma ne? Amma ne? Kawai shi kenan daga yarinya ta samu juna biyu? Ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, ka sata a gaba ka hana ta sakewa?
Takarda kuma Alhaji, a dai ya haƙuri dai. A yi haƙuri.
Ƙwarai kuwa, kin ga ni da kin shiga kin je kin ɗauko biro takarda kin bashi ya rubuta na ma da yafi mun kwanciyar hankali.
A'a, bai ma kai nan ba, ba zai kai ga nan ba. A dai ja masa kunne dai san me yake ciki. Eh? Tsakani fa da Allah fa.
Haka bai kamar yarinya 20 she?
A yi haƙuri Alhaji. Wallahi shirin shaɗan ne, kuma in Allah yadda zan gyara komai, in Allah da haka ba za ta sake faruwa ba.
To, Allah ya sa. Saboda matsala kenan. Sai mutum ya je ya gama kwaɓarsa sannan sai ya zo kuma daga baya yana cewa shi ɗan ne.
Kawai dai a gidan ne akwai abubuwan da na kasa gane me ke faruwa a cikin gidan. Amma in Allah da komai zai yi sitilin. A yi haƙuri.
To wannan shine karo na ƙarshe da za a sake yin wannan tsakaninka da ita. Ya zama na farko, ya zama na ƙarshe. Ka ji na gaya maka. Nan gaba wallahi ba zan sake karɓar wani uzuri daga gare ka ba. Ku tashi ku je ki bi shi ɗakin ki, koma ɗakin ki kawai.
Abu.
Abin da nake so da kai, idan kuka koma gida kai da matarka, ku rufe kanku a ɗaki. Ku gane menene matsalar ku. Eh, kun ji ɗin nan ya yawa, ko hankalinku bai kwanta, mu namu nan iyayenku hankalinmu bai kwanta ba. Tsakani fa da Allah fa. Eh? Ku gane menene, ku rufa kanku asiri, ku zauna lafiya, aure ba wasa ba ne. Eh, yarinyar gaba ɗaya ka tsangwame ta, ka hana ta saka tun da aka aura maka ita. Gaskiya ka gyara halinka.
In Allah da komai zai gyara, a yi haƙuri.
Haka ka iya ai. Sai ki tashi ku tafi.
Ki tashi mana, ku je. Kai ma tashi ku je. Huta lafiya. Ayan huta lafiyar tun daga ni ga matata. Kai ka kasa zaman lafiyar taka matar, kana a huta lafiya.
Nan da abinsa yana ganin mu ya san a huce muke, hankalin mu a kwance. Amma tun da muka aura masa yarinyar nan gaba ɗaya ɗan nan ya hana masa kat.
Hello? Eh, kana ina? Ok, ka juyo gida ka zo ka same ni. Ka zo da wuri fa, saboda kai nake jira. Ta zan yi.
Bingata siga bingata, bingata siga bingata, bingata siga bingata, aikin fomaɗi bingata.
Wannan al'amarin ya ishe ni gaba ɗaya wallahi. Ni na rasa ma yadda zan yi akan wannan magana.
Kana ganin yanzu wannan hukuncin da ya yanke shine daidai? Kai kana ganin zai yarda?
To, ai wannan abu ma gaba ɗaya idan kika kalle shi kamar zan ce shi aka taimakawa. Saboda haka ni yanzu barin je waje. Barin je waje sai in duba motar kafin su zo sa same ni a tsakar gida.
To shi kenan, dawo lafiya. Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a. Ina wayata take ne? Oh, hello? Alaika assalam. Ke dai lafiya ba lafiya ba. Don Allah duk inda kike ki maza don Allah ki zo gidan nan. Wallahi wani tashin hankali ne sake kunno kai. Ki yi ƙoƙari don Allah ki zo, magana ba ta waya ba ce. Eh, to shikenan sai na ganki, na gode, aha. Sauri.
Lafiyar ba gajiya, alhamdulillah. Yawa, alaikum. Kai haƙuri Kamal, na sa ka sake dawowa karo na biyu. Wato wannan tunani ne bayan kun tafi, ina ganin mai yiwuwa hakan zai zama maslaha akan wannan matsalolin da kuke fuskanta kai da iyalinka. Wannan makullin gida ne. Gida ne na baku ku koma can da zama. Saboda ina tunanin cewa gidan da kuke kamar matsalolin suna tattare da gidan. Idan ku canza gida ba mamaki abin zai samu canji.
Amma
Dakata, dakata. Na gane me kake nufi. Abin da kake nufi shine ka gaji da yata. Saboda kana tunanin cewa ni na ne muka aure ta, ko ba haka ba? Yanzu ka gaji da ita shine ka fara mata wulakanci. To ni ba za ka wulaƙanta ba.
Ba haka ba ne Abba.
Shut up. Kakka sake baka ce za ka gaya min wannan magana. Ka gane ai.
Amma Abba,
Idan ba ka ƙaunar ƴata, ni ina son ƴata, ka sakan min ita ta dawo gida ta zauna. Ka ji ko?
Abba, ba haka ba ne.
Get up and get out of my house. Get out na ce. Gidan kake karewa kallo ko me? Da abin da kake da shi a gidanka za ta samu a nan gidan. What an insolence. Kaga, kwantar da hankalinka. Ba fa na baka gidan nan ba ne dan ka gaza. Duk abin da ya kamata kai a matsayinka na miji wanda ya mallaki mata duk kana yi. Kawai na yi ne saboda in kyautata zamantakewar taku, wa'annan matsalolin da kuke samu duk su ƙare. Ita iyalin naka ta san gidan. Gidana ne na Yamadawa. Saboda haka da ka gaya mata za ku je, za ku iya shiga kawai saboda na riga na san an yi sauka Kur'ani. Kaga mun canja muhalli, ya kamata a ce kuma an canja muku. Sai ka je ka Yawa.
Mun gode Allah ya sa.
Haba, ina ba zai yi wallahi, ya zama dole in koma gurin bokan nan. Ko na ina yana lalace Hajiya Talatu ina zaune na yin gingirin a cikin gida.
To ai ni na ɗauka cewa wani abu ne. Yanzu ke me ya shafe ki da magana ciki? In dan ya ce ciki ba nasu ba, me naki a ciki? Hajiya Atine, iyakaci fa in ya saki yarinyar nan ta da gida ta zo ta zauna. Kuma ni wallahi na ɗauka da kika ɗaga hankalinki ma kike nema na ɗauka zancen cewa magana gida da aka ba su.
Haka ne, ke ma kin kawo magana a nan gurin. Amma ina son na gaya miki cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yiwu Hajiya Talatu. Yarinya na idan aka sake ta muddin ta dawo cikin gidan nan tsugunar ba ta ƙare min ba. An sayar da akuya ne ta dawo tana ci min danga. Don haka ba na son yarinyar nan ta dawo cikin gidan nan. Na fi son a bar ta komai ya tafiya yadda yake.
Gaskiya.
Kin gane Hajiya Talatu. Idan ta dawo gidan nan ne kai.
To yanzu me mafita?
Da yake ta magana cewa wani ko gida ya ba su ko me me da sauransu. Ai gida ba kyauta ya ba su ba ai.
Kash, aikin je ki. Kika sani? Shi da yake neman jika ido rufe, ya ɗaya fa yake da ita tilo, karki manta fa. Babu abin da baya iya yi akan wannan yarinyar. Kuma Allah ya taimake shi yanzu aka ce ya samu jika. A cikin zumuɗinsa babu abin da ƙarshen ta kife ki aka yi gaya miki. Gida ba ki da zancen tabbas ko ba kyauta ya ba su.
Ai, ina wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Yanzu na zan tashi in shiga in ɗauko jakata mu tafi wurin boka.
Da dai yafi. Je ki ɗauko mu tafi wallahi.
Ina
Mu sanar masa. A in banda abinki kina ta wani faɗan ihun banza, wallahi in ta sake gidan nan ma da take ciki sai ya ɗauka ya kyautar mata da shi. Ita tana zaune gabo. To ji yake ita kaɗai yake da ita, kuma sannan har ila yau gashi yanzu za a haifar mata jika, ke kin tashi a goho.
Me sunan mama?
Lafiya lau Hajiya Mama. Na yi.
Lafiya ƙalau.
Na yi.
Me ya faru ne? Me ya same ka na ganka haka?
La ba komai Hajiya. Sai dai da yake daga ofis nake. Na ɗan yi zirga-zirga da yawa na gaji amma ba wani abu.
Gaskiya.
Hajiya, Junior fa yana gida fa?
Jiniyo, ina za ka ga Jiniyo yanzu da yamman nan a gida? Har ya fita tun da ya dawo.
Gaskiya Hajiya ya kamata da wannan yaro ya shirya kayan shi ya ƙara komawa makaranta zai fi.
Gaskiya.
Hajiya dama na zo mu magana da ke ne.
Ina sauraron ka.
Hajiya, wannan ki ne na gida Alhaji Madugu. Alhaji Siminta shi ne wai ya canza mana gida, shi ne wani kuɗin gidan wai mu koma ni da ita mu zauna a cikin gidan.
Wannan makullin? Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya saka mai da alheri. Allah ya tsare gabansa, ya tsare bayansa. Allah ya biya mai bukatunsa. Kai mun gode kan masha Allah.
Hajiya, yana kama kina farin ciki kina murna.
A'a, ban gane ina murna kuma yi mana, murna nake yi mana. Ina murna, ina farin ciki, ai abin alfahari ne wannan, ai abin ai murna ne.
Amma Hajiya, in kika duba gidan nan fa ba na rasa kuɗi, ina buƙatar canjin gida, ba ban da kuɗin da zan siya wani gidan ba ne. In ma sabo nake so in gina, zan je in gina wani. Ya kuma za a ce suriki na ban gida fi sabilillahi bayan ba sa hannu ba? Ni gaskiya ba na so wallahi.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Baka da hankali ne? Wane irin shashanci ne wannan? Eh?
Amma Umma, ba ki ganin
Imin shiru. In kai ƙaramin mutum ne, ka sani mu 'yan cikin gidan nan ba ƙananan mutane ba ne ba. Mutum ya ma irin wannan abin arziki, kamar irin wannan sakayya? Eh? Allah da ya taimake ka ka sami yarinya 'yan arziki irin albarka, mai ladabi, mai biyayya, nitsatsiya, ubanta mai dattaku, shine zaka kawo mana wannan shiriritar da shirma? To ka sani cewa akan wannan wallahi zan iya saba maka.
Yi haƙuri. In Allah da ba abin da Allah ya ce.
Amin. To, tunda mutumin nan ya mana wannan abin arziki, to mu mako ya kamata mu saka mai da alheri, mu mai tukuici da mafi alheri wanda zai ji daɗi. Na yanke hukunci, zan koma gidanta in zauna, ci gaba da kula da ita har Allah ya sa ta haihu.
Can gidan kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa. A'a. Ko baka ji abin da na gaya maka ba ne?
A ba komai yayi, ba damuwa.
Aha.
Sai ki je. Zan je in duba gidan.
Yawwa. Shikenan, Allah ya kiyaye.
Yawwa, muna ji.
Yawwa malam. Kamar yadda muka zo a baya kan maganar
Don haka ma yau mun sake dawo akan maganarta. Ka gane abin da nake nufi ai. Abin da nake so, duk mutumin da ya yi ƙoƙarin ya shiga ko ikare ta ko i taimaka a kau da shi. Kuma wannan karan mijinta ma ya shigo cikin wannan aiki.
Mijinta fa kika ce ƙawata?
Ƙwarai kuwa shi. Malam, ba na son ka sassauta mai ko ka saurara mai ko ka ɗaga mai ƙafa. As as ba na so.
Wannan ƙaramin abu ne.
Idan da mai bashi shawara ma a farraƙa su, kar a bar su a tare. Sannan kuma abin da nake so da kai, ita a tura mata aljanu biyu. Ka san da ɗaya ka tura mata, don haka wannan karan ina son a tura mata biyu, a yi mata wannan, ka gane daban daban.
Idan aka tura mata guda biyu akan guda ɗayan da aka tura mata a baya, ai karuwanci za ta tafi.
Kame?
Karuwanci.
Karuwanci, a ba da ni ba, na so. A yaushe, lala lala, karuwanci.
Kamar yadda ta faɗa maka, shi mijinta nan da ya shigo al'amarin nan yake neman ya kare ta ko kuma wani ya bashi shawara, kai ko ma waye yake mu'amala da mijinta ta hanyar shigo al'amarin nan, da Allah da malam ka tarwatsa su, ka riga ka shiga tsakaninsu. Babu wani magana ɗaukar shawara. Yawwa, a ci gaba da yi kawai.
Wannan ƙaramin aiki ne. Ku leƙo ku gani.
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Don muka ita ce ko
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta hafe tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki.
Kin samu sauƙi.
A naki ganin ko?
Na tashi a tutar babu kenan.
Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
Za mu haɗa ta da aljanu ta
Movie this year, Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka rage mu buzu buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni bane?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya ba ta kaza ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi duk na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana. Ko ranar nadama. Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty there is no return.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubin mu ta cika kama mu za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ya kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati.
Co-producer Aisar Ishak, Executive Producer Official Ibrahim.
Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba.
Ka dan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A nan guri mu shiga ciki.
Me zaka yi ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga.